To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. 'Yan Taliban sun kafa gwamnatin riko a Afghanistan fiye da makonni 3 bayan sun kawar da shugaban ƙasar da kuma ƙwace galibin yankuna. Kisan wani ɗan gwagwarmaya ba Falasɗini ya haddasa mummunar zanga-zanga da kuma zargin hukumar Falasɗinawan da cin hanci da rashawa. A Afghanistan, 'yan Taliban sun ba da sanarwar kafa abin da suka kira gwamnatin riƙon ƙwarya. Hakan na faruwa ne fiye da makonni 3 tun bayan da suka kawar da shugaban ƙasar Ashraf Ghani da kuma ƙwace galibin yankunan Afghanistan ɗin, ciki har da Kabul, babban birnin ƙasar. To sai dai a wani taron manema labarai a yau, kakakin 'yan Taliban ɗin ya ce majalisar ministocin bata cika ba tukuna.
قبلا یادآور شدیم که
Wannan dai gwamnatin riko ce, ba cikakkiyar gwamnati ba. Ba mu sanar da dukkan mukaman minista ko ma'aikatan gwamnati ba. Muna aiki a kai. Muna ƙoƙarin ganin cewa an dama da dukkan jama'a na sassan ƙasar nan ta yadda za su shiga gwamnati. Mun bayyana majalisar ministocin ce saboda wasu dalilai na siyasa. Muna ƙoƙarin ganin ta ƙunshi kowa da kowa.
To wanda zai jagoranci gwamnatin riƙon ƙwaryar shine Prime Minister Muhammad Hassan Akhund, wanda kuma shine jagoran majalisar shugabancin Taliban. Mataimakinsa shine Abdul Ghani Baradar, wanda tare da shi aka kafa ƙungiyar Taliban, wanda kuma ya taka rawa a sasantawar da suka yi da Amurka a Doha. To tun farko a yau kuma mayaƙan Taliban ɗin sun yi harbi a iska don tarwatsa ɗaruruwan masu zanga-zanga a Kabul da yawansu mata. Suna nuna adawa ne da mulkin Taliban ɗin da kuma goyon bayan kare haƙoƙin mata. Ga Alhaji Juru Kulbali da fasarar rahoton Sekunda Kemani daga Kabul ɗin.
Wasu masu zanga-zanga kenan suna Allah wadai da Pakistan. Sun harzuka ne da goyon bayan da suka yi zargin cewar Pakistan ɗin na baiwa 'yan Taliban, ciki har da zargin kama musu wajen ƙwace iko da lardin Panjshir, wanda shine yanki na ƙarshe da ya faɗa hannunsu.
Pakistan ta kawo mana hari kai tsaye. Ba ma buƙatar Pakistan ta tsoma baki wajen kafa sabuwar gwamnatin ƙasar nan. Afghanistan ƙasa ce mai 'yancin kanta. Yanzu kan mage ya waye. Ra'ayinmu ya sha bamban da na 'yan uwanmu shekaru 20 da suka wuce.
Amma 'yan Taliban ai 'yan Afghanistan ne. Ta ce, na yadda, amma Pakistan ce ke mara musu baya. Ita ce ta cusa musu wannan aƙida. Sai dai Pakistan ta ce a kullum tana aiki tukuru domin taimakawa wajen wanzar da zaman lafiya a Afghanistan. Wannan shine ƙalubale mafi girma da mulkin 'yan Taliban ke fuskanta ya zuwa yanzu, kuma ba ya fito ba ne daga wasu mayaƙan sa kai, amma daga wasu talakawan ƙasar maza da mata. Wasu daga cikin masu zanga-zangar ba sa ma fargabar sukar ƙungiyar kai tsaye.
Muna buƙatar 'yancin faɗin albarkacin baki da dimokuraɗiyya, sannan mu bijirewa mulkin Taliban.
Ba ki jin tsoro?
Ba na tsoron mutuwa. Mu matasa ne, kuma za mu kawo wa ƙasar nan 'yanci, sai mun kafa tarihi.
Yayin da ake ci gaba da zanga-zangar, sai jerin gwanon motocin mayaƙan Taliban suka isa wurin, inda suka buɗe wuta a sama domin tarwatsa masu zanga-zangar. Adawa da bijirewa dai abubuwa ne da ƙungiyar ta Taliban bata saba da su ba.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan gwamnatin riƙon ƙwaryar Taliban ɗin da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Hukumar samar da abincin Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kayayyakin agajin da aka kai lardin Tigray na Ethiopia a karon farko a cikin makonni 2 za su ƙare nan da wajejen kwana 7, kuma ana neman ƙarin taimako. In ji wani kakakin hukumar, a kowace rana ana buƙatar manyan motoci 100 makare da kayan agaji. Wasu ƙarin mutane miliyan 1.700 kuma na buƙatar taimako, yayin da rikicin ke bazuwa zuwa yankuna masu makwabtaka da lardin Tigray ɗin. Masu rashin kare haƙƙin jama'a sun zargi dakarun Masar da yin kashe-kashe ba bisa ƙa'ida ba. Sun yi ikirarin cewa an samu mace-macen ne a lokacin musayar wuta da 'yan gwagwarmaya. A cewar Human Rights Watch, a cikin shekaru 5 hukumomi sun ba da rahoton irin waɗannan kashe-kashen har 750.
Wata kotu a Vietnam ta yanke wa wani mutum ɗan shekara 28 hukuncin ɗaurin shekara 5 saboda ya keta matakan kullen corona. Sakamakon haka mutane takwas sun kamu da cutar, ɗayansu kuma ya rasu. Bayan nasarar da ta samu tun farko wajen shawo kan annobar, a yanzu Vietnam ɗin tana faman daƙile bazuwa annobar cutar mafi muni. To mun saba da rahotanni na irin zanga-zangar da Falasɗinawa ke yi don nuna adawa da mamayar Isra'ila. To amma a baya-bayan nan zanga-zangar da yawa da Falasɗinawan suka riƙa yi a gaɓar yammacin kogin Jordan ta kokawa ce da gwamnatinsu. Hukumar Falasɗinin na shan suka sosai tun bayan da ta soke zaɓuɓɓukan da aka daɗe ana jira a farkon wannan shekarar da kuma mutuwar wani sanannen mai fafutuka yayin da ake tsare da shi. Ga Nabeela Mukhtar Uba da ƙarin bayani.
Nazir Banat ya kashe darensa na ƙarshe akan wannan katifar. Danginsa sun ajiye ta a matsayin abin tunawa da yanayin mutuwarsa. Watanni 2 da suka wuce, mai fafutukar ya zo wajensu don taimako bayan da aka yi harbi a gidansa. Waɗannan su ne hotunansa na ƙarshe yana raye. Dakarun tsaron Falasɗinawa na jansa. Sa'a guda daga bisani ya mutu. Ɗan uwan Nazir, Hussein, ya yi bacci a gefensa. Ya farka ya ga ana dukansa da sandar ƙarfe.
Abin da na gani aikin kisan kai ne, yana tsakiyar bacci sosai. Idan neman kama shi ne, za su iya sa masa ankwa su tafi da shi ba tare da kashe shi ba.
Nazir Banat ya yi suna wajen sukar manyan Falasɗinawa. Mutuwarsa ta haddasa ɓacin rai wanda ya jima yana ruruwa game da ikirarin cin hanci da rashin gaskiya. To amma an murƙushe zanga-zanga da ƙarfin tuwo. Ƙasashen duniya masu bayar da gudunmawa waɗanda suka bayar da ɗimbin kuɗi don horar da 'yan sandan Falasɗinawa na neman amsa daga manyan 'yan siyasa.
Abubuwa ba su kai ga kwacewa ba, an yi kuskure, an kashe wani mutum, kuma an saka siyasa cikin lamarin, ya kuma haddasa rarrabuwar kawuna sosai, ta yadda ya janyo abin da shi ma bai kamata a ce an gan shi ba, bai kamata ya faru ko kaɗan ba.
Farin cikin dawowa gida, an kama Ubay Al-Abudi a kan hanyarsa ta zuwa zanga-zangar. Bai gamsu da alkawarin hukumar Falasɗinawa ta yin sauyi ba.
Ban ji kunyar sukar hukumar Falasɗinawa ba, sun gaza a siyasance, sun gaza ta fuskar tattalin arziki, suna ta ƙara zama masu mulkin kama karya.
Yanzu haka ana ci gaba da shari'arsa ta kasance daga cikin jerin zanga-zangar. Akwai masu fafutuka da yawa a ciki da ake zargi da shirya wata haramtacciyar zanga-zanga. To amma za ka iya ganin wannan zaman shari'ar ya haddasa wata zanga-zangar. Kuma mutane a nan sun ce za su ci gaba da ɗaga muryoyinsu suna neman sauyi. Shekaru aru-aru Falasɗinawa sun sarƙe a wani rikici da Isra'ila. A halin yanzu da yawa na ganin kansu a cikin wata gwagwarmayar tare da shugabanninsu.
Ta fagen wasanni kuma, karawa 10 ake yi yau a faɗin nahiyar Afirka don neman cancanta zuwa gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Tuni an kammala wasanni bakwai, ana cikin uku yanzu haka. Tun farko a yau ɗin Tunisia ta doke Zambia a gida da ci 2-0. Kenan ita ce saman rukunin B. Najeriya kuma ta samu galaba akan Cape Verde da ci 2-1. A tseren motocin Formula 1 kuma, tawagar Mercedes ta sanar cewa George Russell zai yi kawance da Lewis Hamilton daga kakar wasanni mai zuwa. Dan Birtaniya mai shekara 23 zai maye gurbin Valtteri Bottas, wanda a jiya aka sanar cewa zai koma Alfa Romeo daga shekara mai zuwa. Kamun komawarsa Mercedes, Russell ya kwashe shekara 3 a Williams. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan dukan labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan BBC London.